نذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال، ولك الحمد بالأهل، ولك الحمد بالمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. لك الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه، ولا شريك له في حكمه، ولا شريك له في ألوهيته، ولا شريك له في ربوبيته، ولا شريك له في أسمائه وصفاته. والله يحكم لا معقب لحكمه، تبارك الله في ألياء عزته، وجل معنى فليس الوهم يحويه. فجوده واسع لا شيء يشبهه، ولا شريك له لا شك لفيه، لا عون ينصره، لا كون يحصره، لا كشف يظهره، لا جهر يبديه. حارت جميع الورى في كنه قدرته، وليس تدرك معنى من معانيه. سبحانه وتعالى في جلالته، لطفا وعزا تعالى في تعاليه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين. أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى كافة الناس، شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وأنار الطريق وأبان السبيل، وتركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته وحشرنا في زمرته وأدخلنا الجنة تحت لوائه واسقنا من حوضه المبارك بيده الشريفة شربة هنية روية مريئة لا نزمع بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Ba haka ‘yan uwa, ina isar da gaisuwa ta addinin musulunci zuwa gare ku gaba ɗaya, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 20 ne ko da ɗaya ne mala hayatu? 29 ga watan musulunci fa nake zance. 23 ne. Malam, nawa ga watan? 23. Muna 23 kenan ga watan musulunci, watan Zulhijja, wanda shine wata na 12 a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara ta 1445. Muna ma Allah ta'ala godiya inda ya ba mu ikon karɓa wannan gayyata wadda aka yi ta gabatar da wa'azi a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidis Sahaba. Insha Allah ta'ala Cikin 'yan takaitattun mintuttuka zan yi bayani bisa kan hatsarin cin bashi, wato hatsarin da ke ƙarƙashin cin bashi a ƙarƙashin inuwar shari'ar Allah, shari'ar musulunci. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa bashi bala'i ne, bashi jaraba, bashi fitina ce, mugun abu ne wanda duk ya yarda a rayuwar shi ya rayu yana mai cin bashi a cikin rayuwar shi, to ya zaɓa ma kanshi mummunar rayuwa, rayuwar shi ba za ta daɗi ba a duniya, sannan lahira ma akwai matsala. ‘Yan uwa musulmi, bashi jarrabawa ce kuma jaraba ce. In mutum ba ya faɗa cikin yanayi ba na dole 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 ba ya da mahita, musulmin kirki wanda ya san hatsarin bashi ba zai yarda ba a ce ya gina rayuwar shi gaba ɗaya akan cin bashi. A da in ana zancen bashi ana zancen maza ne, saboda su suke ɗaukar ɗawainiya, saboda su suke da hidindimu, saboda su Allah ya ɗaura ma nauyi kan ciyarwa da kula da gida. To a da yana zancen bashi yawanci mazaje su aka sani da cin bashi. Da wuya a da ka ga mace ta je kaso in ban da sanadiyar ko kwartanci ko kuma sanadiyar wato ha'inci irin na zaman aure. Yawanci su ne abubuwan da da suke tulla mata gidan kaso, amma yau daga cikin matsalolin da suke kai mata gidan kaso wai akwai cin bashi. A yau wai daga cikin matsalolin da in ana zana su sun shahi mata wai akwai bashi. To kaga dai wannan sa kai uku ne, in banda haka mu yi haɗa kare da gudun layya. Sa kai uku ne kawai, domin saboda bashi mutum na ɗaukan shi ne idan ya ji takura ta rayuwa. To mazaje su da suke da takalifu na rayuwa, su da suke da nauyace-nauyace da Allah ya ɗora masu, inda za su bashi. Amma yau za ka ga kusan da maza da mata yanzu ba a matan wahe cin bashi ba. Shin maza su suka yi yawan cin bashi ko mata su suka yi yawan cin bashi? Wannan ya kai matakin da yanzu ba iya tantancewa saboda yawan mu'amala da bashi. Zamantakewa ta zama ta bashi, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, babu buƙata ta yau ko ta gobe, kawai mace za ta je ta karɓi bashi. Kai abin da zai baka mamaki, wallahi cin bashin da mata suke ma ya zo da wani sabon samfari wanda mutum zai yi mamaki ƙwarai. Menene dalilin haka? Shi kuma babban dalilin shine jahilci da rashin sanin hatsarin bashi. Domin yanzu cin bashin da mata suke a wannan lokacin namu ya kai matsayin mace za ta je ta ɗauko kayan mai shago a tanwa bashi, ko wasu kayan ɗaki bashi, ko wani abin amfani bashi, ko ta je makera ta ɗauko tukunya bashi. Wannan tukunyar da ta ɗauko bashi ta karɓo ta jikka 20 misali, to ita za ta zo ta saida ta jikka 15. Wallahi wallahi akwai matan da haka suke. Za ta je ta karɓo bashi wajen mai shago, wai ita kawai ita 'yar jarraba kuɗi ce, kawai ita kuɗin ne take so, kuma ta buga ta buga babu inda za ta same su. Don haka bari ta je ta karɓo bashi ita ta karya shi, daga baya a yi ta tsiya da bala'i da ita mai da mai bashin. Kuma wai musulma ce, sallah take a haka. Za ta je shago ta karɓo a tanwa jikka 10, ita kuma ta zo ta saida jikka 7 ko jikka 5. Ita wa jikka 10 ta karɓo. Ta dai ga kenan ba wai wata manufa ba ce, a'a kawai lalacewa ce, ɓartaya ce, tsiya ce kawai an kai matakin tambaɗewa. Saboda haka ne za ta je ta karɓo wannan. In ban da lalacewa, me riban ki je ki karɓo bashi? Mana ya in larura ce ta rayuwa, mace ta shiga cikin wani yanayi ne wanda duk mai hankali in ya ji sai ya ce lalle duk wanda ya shiga cikin ino irin wannan jarabawai ya iya karɓo bashi, kuma ko da ma ya karɓo abin ya karya shi. Akwai yanayi na rayuwa wanda in mutum ya shiga ana mai uzuri. To amma yanzu ba wani yanayi ba ne wanda za ta je wajen mai shago ta karɓo a tanhar jikka 10, ita ta zo ta saida jikka 7, shi mai shagon ya ci gaba da bin ta bashin jikka 10. Ita wannan in ka bincika sai ka tarar tana da miji, kuma mijinta ba libi ya tafi ba, mijinta ba irin yan jiga ba ne, yana nan kullum sai ya bata abin da za a yi abinci gida, ba ci ta rasa ba, ba sha ta rasa ba, kawai dai tsabar lalacewa ne, tsabar jahilci ne da kuma duhun kai da rashin sanin rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani Wallahi duk mutumin da ya san abin da yake yi, duk mutumin da ya san rayuwa, zai karkare bashi kwata-kwata daga tsarin rayuwar shi. Bai fatan Allah ya azame larurar da sai ya ci bashi. Balle haka nan babu wata larura, babu wani abin da ya samu, kawai haka nan kawai sabo da yake je ki karɓo bashi. To wallahi bashi yana da hatsari, yana da hatsari a duniya, yana da hatsari a lahira. Akwai matakin da in mace ta kai shi na larura ce, misali mijinta ne ya tahi ya barta, ya tafi wani gari neman kuɗi, kuma da ya tafi irin mazajen nan ne wanda in za su balaguro jikka guda suke bari, ya bar mata jikka guda, yanzu watan shi 3 shiru, ba aike ba labari, ga ta da ɗiya sun kai kusan 8. Ta je wajen dangi tun suna ɗan ‘'yan mata suna taimaka mata, har an kai kowa ya gaji, an yi watsi da ita. To zamana za ta yi ta mutu? A gaba ta zauna ta mutu? Wannan dole sai ta yi tunani, ta yi tunani, a wara za ta saida ko wara ko mi. In duka wannan duka ta rasa mahita, sai ta je bashi. Wannan a mata uzuri ko? To ko kin kai irin wannan matakin na ƙololuwa, kar ki saki ki ɗauki bashi sai da sharuɗa guda uku wanda malamai suka faɗi. Malamai sun faɗi sharuɗa uku, sun ce idan mace ta ga ba nan ba nan ba mahita, larura da kunci na rayuwa ya mace ta, ya kai ta lamba ta ƙarshe, dole sai ta ɗauki bashi. Suka ce to ya kamata ta ɗauki wannan bashin da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ta ɗauki wannan bashin da gaskiya azama cewa tsakaninta da Allah ta ɗauka da manufar za ta biya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man akhadha amwalan nas, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, yuridu ada'aha, yana da manufar biyan wannan dukiyan, addallahu anhu, to sai Allah ya biya mashi wannan bashi. Kenan dole ne ya zama niyyanki da azamanki tsakaninki da Allah, kin karɓi wannan bashin saboda larura, baki san yanda zaki ba, sai dai ki ci bashi kawai. To bayan haka nan kuma kin ɗauki bashin nan da ƙaƙƙarwan niyyar cewa zaki biya. Kina da azama, wallahi tallahi kin yi niyyar zaki biya. To insha Allah ko Allah ya karɓi ranki, Allah ya ɗauki alƙawalin sai ya kawo wani dalili na a biya maki wannan bashi. Duk wanda ya ɗauki bashi da niyyar ya biya, manzon Allah ya ce Allah ne zai ɗauki responsibilitan biya mai bashin. A duniya da lahira sai Allah biya maki, ko kina da rai ko baki da rai, saboda niyyar ki mai kyau ce, kina da azama, kina da ƙaƙƙarfan niyyar cewa lalle lalle zaki biya wannan bashin da kika ci. Sharaɗi na biyu, ya zamanto kina da masaniya ƙwarai akan cewa kina da ikon biya wannan bashin. Ba wai ki je ki gabo bashin da ke da kanki kin san tsakaninki da Allah baki da inda zaki biya wannan bashin. A wannan kuskure ne. Sai ya zama sharaɗin ɗaukar bashin kin tabbatar da tsakaninki da Allah kin san da kina da ikon zaki biya wannan bashi, ko kuma mahi rinjayen zatonki zaki sami ikon biyan bashin nan. Idan zatonki ya hirin jayi akan cewa zaki sami ikon biyan bashin, to malamai suka ce wannan sharaɗin yana cikin sharaɗin ɗaukar bashi. Amma in kina zaton 70 cikin 100 kin hi zaton baki iya biyan bashin nan, 30 cikin 100 kina ganin kin iya biya, to kake ɗauka. Ko da larura ce kake ɗauka, kawai ki bari. Amma idan zaton ki mahirin jayi shine cewa zaki iya biya, to ya halatta. Sharaɗi na ƙarshe shine sharaɗi na uku, ya zamanto bashin nan zaki ɗauke shi ne saboda wani abu wanda shari'ar musulunci ce ta shari'anta shi. Ba wata ɓartaya ba ta duniya, ba wata shiririta ba ta banza da wuhi, ba wani lamari ba wanda da yin shi da rashin yanki bai tawaye miki komi a rayuwanki, kawai ke ce kika ɗora ma kanki ƙaraniya. Misali, a ce a ɗiyarta ce za a ma aure, ta ga amma wancan kayan ɗaki jingim, ita kuma ɗiyarta duka daga kwaba sai gado ba kaya, ya za a in kai ɗiya haka nan, ai dole diyan da zani in yi. Yanzu wannan Allah ne ya saki? Ba Allah ne ya saki ba, ke ce kika sanya kanki uku. Wallahi in kika ci wannan bashin, kin ci bashin da shari'ar musulunci bata sanya ki ba, babu buƙata, babu larura. Yau maza da yawa suna shirye akan akai masu amarya koda daga ita sai tabarma ce.
Amma saboda baƙar al'ada da baƙar zuciya da baƙar manufa da rashin tsoron Allah da sanin addini, wasu mutane a su sai sun ba kansu wahala, sai sun yi tsiya, sai sun yi alfahari, sai sun nuna isa, sai sun nuna iyawa, ba ki da gashin wance, dole sai kin kitso irin na wance. Ai Allah bai halicci mutane daidai da daidai ba. Allah ta'ala shi da kanshi ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Walal akhiratu.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Allah ta'ala ya ce unzur, duba ka gani, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, yanda muka hihita shashan ‘yan adam akan shashi. Wani ya hi wani a arziki, wani ya hi wani a tsayi, wani ya hi wani a kaihin basira, wani ya hi wani a ilimi, wani ya hi wani a talauci, wani ya hi wani. Allah ya sa akwai hihiko tsakanin ‘yan adam ko? Hau da haka dama Allah bai halicci Adam ɗaya ba, kowa ana son ya yi rayuwa inda Allah ya aje shi. Babu abin da ya daɗi a duniya kamar gamsuwa da inda Allah ya aje ka. Wallahi wanda ya fi kowa rayuwa mai daɗi shine wanda Allah ya aje shi a wani gu kuma ya gamsu ya yarda 100% ba ya da ja. Allah ka aje ni a nan, abin da nake samun nan shi ka kaddara mani ya ishe ni kuma na gamsu in yi rayuwa ta a haka, shi kenan ka huta da hayaniyar rayuwa. Amma kaga kin yarda da inda Allah ya aje ka shi yake janyo bala'i da kata'i da jafa'i na rayuwa. Shi yake janyo kaji mutum yanzu ya kurma wani mugun abu. Shi yake janyo mace bata san swata ba barauniya bace, amma yanzu yanzu nan za ta shiga swata saboda kin gamsuwa da matsayin da Allah ya aje ta. Ana son musulmi ya yarda da inda Allah ya aje shi. Ɗan guntun gatarinka ya fi sari ka bani, abin da ke ga hannunka ya ishe ka, ruwa cikin cokali ya ishe mai hankali wanka, ka yi abin da ke gabanka, ka daina kallon na wani. Amma yau yana cikin abubuwan da suke cutar da mu a rayuwa, da mazan da mata duka gasa. Gasa ta ba mutane wahala, tana ba jahilai wahala a rayuwar nan. Wana ya ɗinka riga kaza, ni ma dole sai na irin ta. Yau fa saboda gasa tsiya da ke gare mu a Maraɗi, ko ƴan kasuwanmu za ka ga wanga ya yi mashagon shi fancir, kawai sai ga shi ma makwabci yana ta karaniya, ya birkita nan ya birkita nan, shi ma sai ya mana shi. Makwabcin shi ya sai sabon moto, shi ma bai tunanin wancan makwabcin nashi watakila shi ya ci riba, da riba ce ya sau, a'a shi sai da ya kashe jarin nashi, shi ma dole sai ya sau irin shi. Wannan matsalai ta gasa da ƙin gamsuwa da inda Allah jika take cutar mutane, yasa rayuwa duk ta burkuce, rayuwa duk ta lalace. Wannan sharuɗan guda uku da na zana su ne sharuɗan da malamai suka ce, na farko dai malamai sun ce bai kamata ba musulmi ya ci bashi sai in ya kai ya shiga halin ha'ula'i. Sai suka ce to wanda ya shiga halin ha'ula'i shi ma kar ya ci bashi sai in ya cika sharuɗan nan uku. Da wani sharaɗi da wani sharaɗi ne? Na farko ya zamo yana cike da niyyar zai biya, niyyan shi a zuciyan shi wallahi zai biya bashin nan, ba wai ya karɓa ba ne dan ya canye. Tsakaninku da Allah, yau masu cin bashi in ka kasa su kashi 100, kashi 99 duka suna ɗauka ne ba da niyyar biya ba. Shi yasa fa a yau rayuwarmu ba masu ba da bashi ba ne aka rasa, masu biyan bashin ne aka rasa. Wallahi tallahi ni shaida ne, na tabbatar da mutanenmu ba wai sun lalace ba ne ba su ba da bashi. Wallahi akwai mutanen kirki har yanzu wanda suna shirye su ba da bashi. Amma menene matsala? Masu biyan bashi ne aka rasa ba masu badawa ba. Yau wane ya zo ya karɓa ya maka ‘yan murya har da ‘yan ƙwalla, wallahi tallahi wane kaza ne ya faru, matsala kaza ta taso, bala'i kaza ya faru, inna lillahi, ya ku hashe ma da kuka. Ya ce ma bashi ne ya zo ka bashi, ka ɗauka ka bashi, kana kallon shi daga baya ya sami ikon ya biya ka amma ya ƙi biyan ka. Kai ka zama kamar maula kake wajen shi, kana neman alfarma, kana haɗa shi da Allah, kana kashe kuɗinka na kana kira ta waya, kana sayan kiredi bari in kirawa ne, na ji an ce ya samu kuɗi, ka kira shi ya ma kwana. Amma ɗaya, amma biyu, amma uku, amma 10. Ko annabi ne kai ba dole ka mace aljihunka ba? Ka gano mutane kenan, saboda mutane yanzu kuraye ne cikin riga. Ko annabi ne kai wajen kirki da imani, ai mai imani ba a cizon su sau biyu a rami ɗaya. Wane ya zo ya cuce ka kan bashi, ya karɓe ma kuɗi, kai ma kana da buƙatar kayanka.
Amma saboda tausaya mai ka kama mai, wai tsaya, ina da tambaya. Don Allah, wanda ya ɗauki bashi ya baka, da ka zo ka gaya mashi, taimakon ka yi ko zalimtar ka yi? Kama maka yayi ko ha'intar ka yayi? Tausaya maka yayi ko kuma zalimtar ka yayi? Ya kamata kai ma ka zama mai kai. Amma yau mutum zai zo ya lallabo kalam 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 da ɗan bakin shi, ya nemi ka ɗauki kuɗinka ka bashi. Wallahi in ka ɗauka ka bashi, daidai ka da ka tulla rijiya. Baya baka, baya baka. Dama ba da niyyar ya baka ba ya karɓa. Tun da ya zo karɓa a zuciyan shi wallahi ba dan ya maido ba ne. Yanzu macen da za ta je ta ɗauki bashi wajen mai shago, abin jikka 10, ta je ta saida jikka 5, ita jikka 5 ɗin ce take so. Tsakani da Allah wannan tana da niyyar biyan bashi? Ai da gani babu tambaya, balbela balaraba ce, da gani babu tambaya, je mage babarbare ne, ba sai ka yi bincike ba. Da ganin wadda za ta zo ta ɗauki bashin ka, ta je ta salwantar da shi, ta karya shi. Wallahi wannan ba irin masu biyan bashi ba ce. Irin macuta ne, irin 'yan darga ne. Ka san akwai 'yan darga ko? Wanda su wai suna ganin gogaggi ne wajen darga a duniya. Har ma kuri suke suna yi rayuwar yanzu in baki iya karaniya ba, in baki iya shige da hice ba, ai abun ba yayi. Irin yau kasuwancin mu baki ɗaya ya zama ƙarƙashin bashi ake gina shi. Kasuwancin Maraɗi zero, ya lalace. Yasa ya kamata wata rana mu samu lokacin da za a zo a yi muhadara a karantar da 'yan kasuwa yanda ake kasuwanci a shari'ar Allah. Saboda kasuwanci yanzu zero, banza, ba akan ilimi ake yin shi ba, sannan kuma abubuwa taɓarɓarewa suke. Duka yau ko mutum kasuwanci ya ce zai yi a Maraɗi, idan dai ba zai ba da bashi ba to sorry, mutane ba su sayi. Masu cin bashin ba hawan da ba su da ba, wallahi za ka tar da mutum babban dila ne shi, hamshaki ne, amma in ka taho kai mai ɗan ƙaramin ƙari ka kawo mai kayanka, zai sara, zai saye kan sari, kuma sai ya ma sare ka. Banda sarin har da sara zai haɗa ma da ita. Ya sare ma kaya kuma kai ma ya sare ka, kuma ya ce tahi har jibi ka dawo. Ka je ka dawo, ya ce ma to wallahi har yanzu kayan nan ban saida su ba. Kai wallahi wani sai ya saida, bayan ya saida ya juya da kuɗin, bayan ya juya ya jujjuye ma kuɗin. Can in ka ci sa'a daga baya sai ya baka rabi, haka zai baka da guncire guncire. Irin har rayuwar da muke yanzu kenan. Har ya zama da yanzu mutum za a kawo mashi talla abu, yana da kuɗi, wallahi akwai kuɗi tare da shi, amma dai ya yi gwammace mai ya ɗauka sai daga baya biya. Wannan kuɗin nashi ba zai ba da su. Wannan ta irin lalacewa ce, wannan ta irin bartaya ce. Yau duk wanda ya ce zai yi kasuwanci a Maraɗi amma ba zai ba da bashi ba, to abin ba ya tahiya da kyau. Saboda gaba ɗaya har su manyan 'yan kasuwan, wallahi wani zaka gane shi yana ta haraka, ya sai mota, ya gina gida, ya waye, amma da za a yi lissahin bashin da ake biyan shi sai ka gano talaka ne shi, miskini ne, sai ma ya yi ciko. Yau haka ta ne wai in kai yanzu mai arziki a rayuwarmu shine wanda yake da hanyar samun bashi, shine mai arziki. In dai kana da hanya wanda zai baka kaya na miliyan kaza, to kai ne mai arziki. Eh, na wani wanga arzikin kai duk abin da ba nawa ba bai da amfani, kuma bai taba burge ni ba. Don haka ‘yan uwa, mu sani cewa bashin nan da muka ɗauka ba komi ba, sanadiyyar shi ana iya tsare mutum a cikin kabarin shi. Bashin nan da muka ɗauka ba komi ba, sanadiyyar shi mutum yakan iya zama ɗan wuta. Daga cikin hadisan da suka yi nuni akan hatsarin bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini, ran mai imani ana rataye ta ga bashin shi hatta yi quda anhu, har sai da aka biya mai bashi. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Hibban ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito shi. Ran mai imani ana rataye ta ga bashin shi sai lokacin da aka biya mashi. Imam Suyuti da ya zo sharhin wannan hadisin ya ce abin da ake nihi da wannan hadisin, idan mutum ya mutu ba za a mai hukuncin ya tafi aljanna ba, kuma ba za a mai hukuncin ya tafi wuta ba, a'a zai zama tsararre, za a tsare shi, ya zama cikin wani kaso, sai lokacin da aka biya mai bashin shi kaɗai za a zartar mai da hukunci ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Ma'ana in mutum ya mutu Ko da ɗan aljanna ne, to ba zai ji rahama ba, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, sai lokacin da aka gama biya mai bashin shi. Shi yasa a tsarin Allah fa, in mutum ya mutu ba zancen gado ake fara yi ba ko? Me ake fara gabatarwa? A malamai suka ce akwai wasu abubuwa guda huɗu wanda jere suke, to uku su ne farko, gado shine na huɗu. Wannan abubuwan guda huɗu, abu na farko shine shirya matacce. Wannan ana yin shi cikin dukiyar mutum ne in ya mutu. Duk abin da yake buƙata na a shirya shi, a sau mai lakafani ko turaren da za a hesa mai, in ma sai an ɗauko hayan mota a kai shi, in ma kabarin irin garuruwan da sai an saye wurin da za a mai kabari ne, duka sai an yi cikin kuɗi, sai an fara shirya ka gaba ɗaya cikin dukiyanka. Abu na farko da ake fara yi ma mutum in ya mutu, to ya bar kuɗi, ya bar kuɗi, to cikin su za a yi komi da komi na shirya shi. Abu na biyu wanda ake fara yi wa mutum bayan shirya gawa, abu na biyu kai tsaye sai zancen bashi, shine na biyu. To wana nawa ake biyan shi? Shi yasa in ka bar ɗiya wayayyu masu hankali masu tarbiyya, wallahi in dai da gaske suna ƙaunarka, abu na farko da za su ware, kana ana gama rihe ka, za su ware bincike, to dawa dawa ke biyan baba, dawa dawa ke biyan mamma bashi. Kuma shi yasa mutum ya ci bashi bai gaya ma kowa ba hatsari ne. Yana cikin alamun mutum ya yi niyyar biyan bashi, in ka ciyo bashin ka faɗa wa al'umma, ka faɗa ma ɗiyanka, kuma ka rubuta a takarda, lalle wane yana biya ta bashi ko bayan raina, rayuwa ba da tattara tabbas, yanzu yanzu nan na karɓo bashin jikka 50 wajen wani, ku zama shaida ko bayan raina. Kana mutuwa, abu na farko da za a fara bincike baya an kawo doka shine mi? Bashi. Wake biyarka a biya maka. Wannan in mutum ya dace da ɗiya ne, to kakkaci bashi dan kwance da ɗiya, wallahi ɗiyan yanzu ba su biya, wallahi ɗiyan yanzu ba su biya. Ni na san da yawa a cikin garin nan, ba wata ƙasa ba, wanda ubansu hamshakin mai arziki ne, amma yan mutu ana zancen a wani yana biye shi miliyan kaza, sai ka ji wani ya ce kawai mu ba ruwanmu, shi ba san da kuɗin bai ƙi biya. Wallahi na babban ɗa sai ya gungune ce kawai su kawai ba ruwansu, a raba masu dukiyansu kawai. Akwai wanda ma sai da aka yi ta shari'a ana ta zuwa justice, an tambayi ubansu bashi sun ce ba su biya, shi mutumin kuma ya kai ƙara. Aka yi ta shari'a, su baban bai gaya masu ba, kuma babu wata shaida, don haka su ba ruwansu, kuma ya tabbata sun sani da gaske ne wallahi ana biye shi. Suka ce a yaushe da ya ci bashin bai san da bashin bai ƙi biya, kawai su ba su biya, kuɗinsu suke buƙata. Saboda ka ɗayan yanzu da suke fatan ka mutu don su canya kuɗi, su ne za ka yi kwance gare su su biya maka bashi. Sai dai ka biya in kana biya kawai tun kana da rai. Abu na uku bayan bashi, abu na uku da ake yi ma mutum in ya mutu shine mi? Shine binciken wasiya. Shin akwai wata wasiya da yayi? In akwai wata wasiya da take da alaka da dukiya, dole sai an hudda ta cikin wannan kuɗin. To abu na huɗu shine rabon gado. Kaga bashi yana gaba, kai duk inda Allah ya gayi kasusuwan gado, a ba na kaza, a ba na kaza, wani yana da kaso kaza, wani yana da kaso kaza, sai ya ce min ba'di wasiyatin ko? Karanta mana ku kwana ga.
من بعد وصية يوصى بها أو دين.
Sai Allah ya ce wannan gadon ba a raba shi sai bayan wasiya, bayan an hudda wasiyar da shi mamacin yayi, audainin ko kuma bashin da shi mamacin ya ci, bayan an gama biya sannan ake zancen raban gado. Don haka ‘yan uwa, bashi yana da hatsari. Daga cikin hatsarin bashi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yughfaru lishahidi kullu shay'in illa ad-dayn. Ana gafarta ma shahidi dukkan komi, duk abin da ya aikata Allah yana gafarta mai, amma banda bashi. Wani mutum ya zo wata rana wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya ma'aikin Allah, a ra'aita in qutiltu fi sabilillah atukaffaru anni khataayai? Ba ni labari, yanzu idan aka kashe ni a wajen aikin Allah bisa hanyar Allah na tafi jihadi, shin za a gafarta mana kurakurai na gaba ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na'am, eh, in qutilta wa anta muqbilun ghairu mudbir. Za a gafarta ma, amma idan dai an kashe ka kana mai ba da gaba wajen yaƙin, ba kana mai juya mai ba da baya.
In ka je ka tsere ne a kashe ka, sori, sai haƙuri. Amma in dai kana mai ba da gaba ne da ƙwazo kake yaƙin, aka kashe ka a lokacin, manzon Allah ce za a gafarta maka dukkanin zunubanka. Mutumin yayi farin ciki, ya ji daɗi, ya juya ya tahi har yayi nisa, sai manzon Allah ya kirawo shi, ya ce, "Mi kace? Maimaita." Sai ya maimaita, ya ce, "Cewa na ya ma'aikin Allah, idan aka kashe ni a cikin hanyar Allah wajen jihadi, shin za a gafarta mana kurakurai na gaba ɗaya?" Sai manzon Allah ya ce, "Eh, za a gafarta maka kurakuranka in qutilta wa anta muqbilun ghairu mudbirin illa dai." Yace za a gafarta ma da sharaɗin in an kashe ka kana mai ba da gaba ba kana mai ba da baya ba, amma ban da bashi, shi ba a gafarta maka shi. Eh, manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ne ya sabko yanzu yanzu nan ya gaya mana, ya ce ban da bashi. Kaga da fatawar da manzon Allah ya ta farko mi ya ce? Cewa eh, za a gafarta ma dukkanin zunubanka. Amma daga baya kai tsaye mala'ika ya sabko ya ce a'a, ban da bashi. Sai manzon Allah ya kiraye mutumin har ya juya, ya ce dawo, ya dawo, ya ce to ban da bashi, shi wannan ba a gafarta maka shi. Ɗan uwa, idan ya zama na mutumin da aka kashe hanyar Allah, Allah bai yahe mai bashin da ake biye shi, amma yana yahe mai kowane irin zunubi. To ina ga ke da ba ma hanyar Allah aka kashe ki ba, kawai kin mutu ne bisa gado, kin mutu ne daga masassara ko kuma wata hanya daban. Don haka bashi yana da hatsari. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, wallahi inda za a mutum zai tafi jihadi a kashe shi, sannan a sake raya shi, ya dawo duniya, ya ƙara koma jihadi, a kashe shi, a sake raya shi, ya dawo duniya, ya ƙara tahiya jihadi har sau uku, to Allah zai iya gafarta mai komi, amma ba zai gafarta mai bashi ba. Mana ko da sau uku za a tado shi ya yi jihadi a kashe shi, ya yi ta jihadi har sau uku ana kashe shi, manzon Allah ya ce za a gafarta mai laifukan shi, amma ba za a yahe mai bashi ba. Imamun Nawawi, Allah yi mai rahama, ya ce cikin wannan hadisin akwai faɗakarwa akan dukkanin sauran haƙoƙin ɗan adam. Ai ana nihin Allah yana yahe ma laihin da yake tsakaninka da shi idan aka kashe ka wajen jihadi, amma haƙƙin ɗan adam Allah bai yahe mashi. Ya ce don haka ya kamata mai hankali ya yi hankali da cin haƙƙin ɗan adam. Son yanzu canya haƙƙin ɗan adam shine mutane ba su ɗauka komi ba. Ka yi haka, ka yi haka, ka canye haƙƙin wani, ka yi dubara kawai ka biya da haƙƙin wani. Wannan shine yake da hatsari. Shi yasa ma malamai suka ce haƙƙoƙi kala biyu ne, akwai haƙƙoƙin Allah, akwai haƙƙoƙin bayan Allah. Sai suka ce haƙƙin da ya fi kowane haƙƙi hatsari shine mutum ya mutu akwai haƙƙoƙin bayan Allah a kan shi. Kin yi sata kika mutu, akwai hatsari. Kin ci bashi kika mutu, akwai hatsari. Kin yi yaudara kika mutu, akwai hatsari. Amma in ya zamana haƙƙin Allah ne kaɗai, saba ma Allah ne kika yi, wannan ba haƙƙin kowa ba ne, laihi ne tsakaninki da Allah, to wallahi akwai yiwuwar a waye gari kiyama a ganki cikin aljanna. Amma in dai akwai haƙƙin mutane, ba yayyuwa sai in an biya su. Shi yasa ɓarawo yana da wuya ɓarawo ta aljanna, sai in ya tuba tuba mai kyau. Kuma tuba ɓarawo hatsari gare ta, saboda shi fa yanzu a shari'ar Allah ba yayyuwa ka ɗauke haƙƙin wani ka canyi, kawai sai ka je ka yi raka'a bi kana astaghfirullah astaghfirullah, Allah ka yahe mani. Yana yin haka nan ba. Duk tubanka in kuka kake yi gaban Allah kana kukan jini, Allah na tuba laihin da na yi, Allah ka yahe mana na, wallahi Allah bai yahe maka. Saboda min? Saboda Allah bai yahe haƙƙin wani sai in mai haƙƙin ya yahe. Amma inda laihin da ka yi ma Allah ne sai ka ce ka tuba, Allah yana shirye kullum ya gafarta maka. Amma in dai akwai haƙƙin wani, Allah baya yahe maka sai in mai haƙƙin ya yahe ma. Mutum ya saura ragon shi na layya ya ɗaure, ka zo kawai ka ja ka tahi da shi, ya ji baƙin ciki da kunci, kawai sai daga baya bayan ka canya ragon ka gama sai ka shiga masallaci ka yi raka'a bi ka ce Allah na tuba satan nan da na yi ladama. A ƙarya kake ɓarawo, wallahi ƙarya kake. Ai in dai ka tuba da gaske shine ka je ka kwankwasa gidan wannan mutumin, ya huto ku gaisa, ka ce ka gane ni? Ya ce aha, ce wallahi ni ne ɓarawan ka na demil ya.
Tun da miliyan in kana tunanin akwai wani rago da ka taɓa sauwa na layya ka ɗaure, ni na lallabo cikin dare na ɗauke shi. To amma alhamdulillah yanzu na yi ladama kuma na tuba. Abin da ya kawo ni, dan girman Allah ka yahe mani, kuma ka kama mana da addu'a Allah sa na bar sata har abada. In mutumin ya ce ai wallahi ban yahe ma ba, saboda wannan sata ta ƙona mana rai, kuma ni ma kuɗin maranto su ne na yi na sawo ragon, saboda haka ban yahe ma ba, to ya zama tilas ka je ka nemo kuɗi ka biya shi, wallahi in dai kana son kwashewa lahiya da Allah. Domin Allah bai yahe ma haƙƙin wani sai in mai haƙƙin ya yahe. Amma inda Allah ne kama laihin, da ka zo kai ladama, kai istighfari, ka roki Allah, Allah gara ta ma, wallahi sai Allah yahe ma. Shi yasa malamai suka ce haƙƙin da ke da kwai tsakanin mutum da Allah, wannan haƙƙin shi an gina shi ne akan rangwame da yahuwa. Shi kuma haƙƙi tsakaninka da ɗan uwanka ɗan adam, wannan an gina shi akan rowa da hani, ka shaidinka da cin haƙƙin wani. Balle ka ci bashin mutum da manufan wai ka zalunce shi kenan. Yanzu akwai mata waɗanda suke cin bashi, kamar da tun farko na faɗi, wanda babu buƙatar cin bashin. A ita kawai ta saba inda daga kuma ɗauka take wai ta ci ta canyi daga duniya sai Kaduna. Don haka ita za ta yi dabarbaru haƙƙin wani ya dai shigo hannunta, amma in dai ya shigo to an gama, za ta canyi. Mutum ya ce mata Allah, ita ta ce haka ma nake su. Akwai wanda da kanshi yake cewa a bar shi da Allah, saboda ya rena Allah, bai ɗauki Allah matsayin komi ba. Shi da kanshi yake cewa a bar shi ga Allah, ko ya ce a na ƙarhin tsiya ne, in kana da ƙarhi ka zo ka kwata. Wallahi wanda ya san Allah kuma ya san hatsari, kai yanzu tsakani da Allah mai hankali ɗan adam, ko da a ce maka babu Allah ma a rayuwa, me amfanin ka je ka karɓi haƙƙin mutum kuma ka hana mashi? Ko da ma a ƙaddara babu ma Allah ma, ba Allah ba lahira, ka je ka karɓi haƙƙin mutum. Lokacin da zaka zo mai da huska irin ta mutanen kirki wanda suka shiga matsala. Mutanen kirki wanda suka shiga matsala. Kana rayuwa jarabawa ce wallahi tallahi, har da 'yan kwalla da kuka. Irin huska dai ta mutumin kirki ne ya shiga matsala yana buƙatar taimako. A ɗauka a baki, ana baki shi kenan kin handame kin canyi. Yanzu biyan, akwai mutanen da sun aka ba su bashi ji suke yanzu in sun biya wannan bashin kamar wani dukiyansu ne suka ɗauka na halal suka bada. Kai wani ma kamar naman jikin shi ne yake cirewa yana badawa. Yana cikin iskanci da renin hankali, mutum ya ɗauki kuɗin shi sibil kakal, hankali kwance cikin girma da arziki, ya miƙa maka dunkule guda, kai kuma ka dawo kana biyan shi da kaɗan kaɗan. Wannan yana cikin cin amana da renin hankalin mutum. Wallahi cin amana ne. Mutum ya ɗauki kuɗin shi masu daraja ya dunkule gaba ɗaya ya miƙa maka, wai kai kana ganin garin yanzu ka ɗauko ka bashi, sai dai yau ka bashi dala 10, gobe ka bashi dala 20. Yawa na ga dai abin nan mu ɗan rage, munafuka. Ɗan rage ko dai ku ƙara ma kanku nauyi a lahira. Saboda haka ‘yan uwa, gaskiya mai hankali bai cin bashi, kuma wanda Allah ya jarrabe shi da cin bashi, Allah ya raba shi da shi. Bashi bala'i ne. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke nuna hatsarin cin bashi, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a. Cikin addu'an shi yana yawan yin wannan addu'a, yana Allahumma inni a'udhu bika minal ma'asami wal maghrami. Ya Allah, ina neman ka mani tsari game da zunubi kuma ka mani tsari game da bashi. Haka manzon Allah yake neman tsarin Allah. A'a, sai da wani sahabi wata rana ya ce, ya Rasulallah, ma akisara ma tasta'izu min al-maghrib. Ya ma'aikin Allah, ka yawaita neman tsarin Allah game da bashi, kana ta faɗi kana ta maimaitawa, me matsala? Sai manzo Allah sallallahu ya kalli mutumin sai ya ce mashi, inna rajula idza stadana, lalle mutum idan ya ci bashi ko idza garima, idan mutum ya ci bashi, haddasa fakadaba, zai yi zance sai ya yi na ƙarya, wa wa'ada fa akhlafa, kuma zai yi alƙawali ya saba. To kaga wannan sifofin kuma ba sifofin ƙwarai ba ne ko? Sifofin munafukai ne. Shi yasa manzon Allah yake neman tsarin Allah game da bashi. Manzon Allah ya ce dalilin da yasa ya matsa yayi ta yawaita neman tsarin Allah, ya ce domin in mutum ya ci bashi akwai abubuwa biyu da ke biyo baya.
Hirar shi za ta zama ƙarya, sannan alƙawalin shi zai zama saɓawa. Ba haka masu cin bashi suke ba? Yau in mutum ya ci bashi, ka zo buƙatar kayanka, zai nemi wata irin ƙarya shirgegiya ya tiƙo maka har da ‘'yan kunnanta. Ko? In yamma wata ƙarya za a ga masha Allah, budurwar ƙarya har da ‘'yan kunnanta da sarƙa da jambakinta. Ya tiƙo ta, wallahi tallahi wane yanzu yanzu nan. Kai, wani mutumin ma wai in ka zo neman haƙƙinka na bashi, shi zai ƙirƙiro ma wata matsala wanda yanzu so yake kamata wasu mai ka ƙara mai. Saboda tsabar ƙwarewa da gogewa na mutane wajen cuta da ha'inci. Shi haƙƙin ka ne ka zo nema, amma zai yi wani irin mararecewa, ya karanto maka matsaloli kamar dai duniyan nan shi kadai Allah ya azama jarrabawa. To duk wannan baya hudda ki, ki biya bashi, ki biya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin sifar da mutum yake sifantuwa da ita idan ya ci bashi, shine sai ya alƙawali ya saba. Yau in mutum kuɗinka ya shiga hannun shi, zaka je yana tama gobe gobe, yana insha Allah, in Allah ya yarda, rana irin ta yau za ka samu kuɗinka cikakku ga hannu. Kuma lokacin da yake faɗin magana ya rance da Allah ya san wallahi ba a samu. Amma kawai saboda mi? Saboda yanzu ya lalace dalilin bashi. Wallahi in ma mutum mutumin kirki ne, bashi yana maida shi lalatacce. Domin dole sai ya sanya ka ƙarya, dole sai ya sanya ka saba alƙawari, dole sai ya sanya ka tsoro. Bashi mugun abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata rana cikin addu'an shi yake cewa, Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al-faqr. Bayan ya yi ma Allah kirari ya yabe shi, sai ya ce, Allah ka biya bashin da ake biyan mu kuma ka wadatar da mu daga talauci. To yanzu mu rayuwar mu ta zama ba wai kunci ba ma ko talauci ke sa a ci bashi, kawai lalacewa zuciya ke sa a ci bashi. Zaka ga mutum ya mallaki miliyoyi amma ya je sayayya ya ɗauko bashi. Wallahi haka rayuwar mu take. Yana da miliyan 10 amma yanzu ya je sayan abun jikka 100, yanzu bai yarda ba ya ba da kuɗin shi, sai dai ya karɓo bashi. Nan da sati ya ba da. Saboda rayuwar ce ta riga ta zama a haka. Kai, bashi cikin tsiyar shi da matsalan shi yana karya tattalin arziki. Akwai wani malami cikin malaman musulunci wanda ya wallafa littafi, littafi ne sukutum, sunan shi Mawqifu Shari'atul Islamiyya min ad-Dayn, matsayar shari'ar musulunci akan bashi. A cikin littafin sai ya ga irin yanda bashi yake rugurguzar da tattalin arziki. Wallahi in ɗan kasuwa ne kai ko kace kai kasuwancin ka da bashi zaka yi, to lalata ma kasuwanci za yi. Ba wai riba ba, har uwar riba sai ta mutu. Mutum nawa ya jarraba kasuwanci amma dalilin bashi abubuwan suka lalace. Wani Alaramma cikin alarammomin nan na Maradi yana zuwa Najeriya yana 'yan sau kayayyakin shi, yana kawo ma 'yan shaguna suna sayi. Da ya faɗo hannun wani dila ya kai mai 'yan kayan nashi kawai sai ya riƙe. Ya ce mai sai na saida. Yaushe za ka saida? Ce je rana irin ta yau. Sati ya cika ya kewayo. Ya kewayo yana ya tarda mutumin yana ta haraka, ya bar shi nan zaune ma kamar dai wanda ya zo maula. Yana ta harakokin shi ya bar shi zaune. Sai da ya gama, ya gama, ya gama, kuma sai ya zo ya ce wallahi kayan nan har yanzu dai kuɗin nan ba su samu ba. Kai, ƙarshe wallahi tallahi shi ya dalilin karya mai jari. Shi ya karya mai jari, shi kenan daga ran nan al'amurra suka lalace. Sai da ya kai in ya je kai tun yana ganin gaskiya shi ma wajen ya samu haƙƙin shi, sai da ya kai yana shirya ƙarya. Wallahi kuma haka ne rayuwar mu take yanzu. Wai mutum yanzu mai neman ka biya shi bashin shi, shi zai koma ma kamar shi yake neman bashin. Sai zama har sai ya ɗora shirya ma ƙaryayyaki dan yana neman ka bashi haƙƙin shi. Wallahi wani wata ɗan matsala ce ta bujuro, kaza ne da kaza da kaza, dan Allah kuɗin nan ko da dai ba su samuwa gaba ɗaya in ma rabi. Mutum ya koma yanzu ɗan murya yake akan haƙƙin shi, saboda mutane sun yi nisa wajen lalacewa bisa kan harkar bashi.
Malam ko kuma in ce malama, da kin samu kanki cikin waɗanda suke cin bashi a yi ta bibiye su suna kiyawa, to kake tambayi kowa, ki tabbatar da ke kina cikin mutanen banza. Kawai ki makanki wannan hukuncin, wallahi da gaske ne ke mutumniyar banza ce. Mutumin kirki ba yayyuwa a ɗauki bashi cikin mutunci. Wanda ya baka bashi, kamata in ka zo biyan shi ma ka mai ƙari. Ka ce wana wallahi na ji daɗin wannan bashin da ka bani, saboda na shiga cikin wani kunci da wani yanayi, in ba dan rihin asirin Allah ba, sannan da taimakonka, da ban san inda rayuwata za ta kasancewa ba. Amma ka ɗauki wannan abu ka bani, ka rufa mana asiri, yanda ka rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yanda ka bani wannan bashin, Allah ya gafarta maka kurakuranka. Don haka ga kuɗinka na maido, na gode, na gode, na gode, kai ga ma ƙari, wannan ƙarin ni na ga dama saboda na ji daɗi. Don Allah inda haka mutane suke an samu matsala. Amma yanzu mutum ne za ka je wajen shi, watakila kanan uwarki ne, kin tabbatar da yana da kuɗi ba kwankwanto, mai arziki ne. Sai ki je wajen shi ki ce wallahi jikka 50 ce kika zo rance. Kaga yanzu mutumin da aka ce mai arziki ne, jikka 50 ai ba matsayin komai take wajen shi ba ko? Ba ta cikin lissafi. Amma za ki zo ki zube, ki gaida shi, ki girmama shi, ki mutunta shi, ki ce ni ce wanci. In ma bai gane ki ba, ki ta explique sai ya gane. Ɗan gidan wance kawai, gidan lariya wance wanda aka yi kaza, a wanke ke ce kenan, eh to sannu yawwa. Wallahi abin da ya kawo matsala ce kawai sai ki fashe da kuka tun daga nan kamun ma shiga matsala. To shine na rasa yanda zani, na ce bari in zo wajen ku, ku ranta mana dan Allah jikka 50, har in al'amurra sun warware sai in maido, ko kuma har in mai gidana ya dawo. Yana da ikon ya baki, amma wallahi sai ya baki uzuri. Yana da kuɗin suna nan daddale, amma uzuri zai baki. Tsakanina da Allah ni na bar ganin laihin masu kuɗi wanda suka daina bada bashi, wallahi na bar ganin laihinsu. Kamar yadda na faɗi tun farkon magana, na ce dama ba masu bada bashi aka rasa ba, masu biya ne aka rasa. Wallahi ni yanzu mutum duk arzikin shi, in arzikin shi ya kai yawan ƙasa, ka je neman bashi ya ce baya baka, wallahi ban ga laihin shi ba. Saboda rayuwar mu ce ta lalace, an ba ɗaya an ba biyu. Duk inda kaga wani mai arziki ko wani ɗan kasuwa, wallahi ka sani ya ga irin ku da yawa masu zuwa su ci bashi su ƙi biya. Don haka nan da kake ganin sai mutum ya je ya ce wai alhaji wani, duk yanda muke da zumunta tsakaninmu, in je wajen shi wai kaza ne, duka jikka 10 ce ma na ce ina buƙata, amma yau ba da ita. Ba ba da ta baya badawa ne bai iya cewa, saboda irin ku 100 sun zo sun karɓa sun ƙi bashi. Daidai ne haka nan. In mutum ka karɓi kuɗi da sunan bashi, dole ne ya zama bashi ne, ka yarda bashi ne kuma ka biya, kuma zuciyanka tana cike da manufa mai kyau za ka biya. Amma rayuwarmu yau ba haka nan take ba. Za ka ga kowa ya gina rayuwar shi akan cin bashi. Mai kuɗi cin bashi, talaka cin bashi, namiji bashi, mace bashi, uba bashi, uwa bashi, ɗa bashi. Kai har ƙasa gaba ɗaya shugabannin ƙasa bashi. Ba lamari ya lalace ba. Yau me yasa aka rena ƙasashenmu? Ba cin bashin shugabanninmu ba ne. Duk inda ka ga wata ƙasa yanzu ana biyar ta bashi, sai dai wanda ake biya ɗan kaɗan da wanda ake biya da kuma irin bashin da ake biya, irin bashi ma na wulakanci wanda Allah ma ya hana shi, irin shi ne shugabanni suke ci. Don haka da wannan zaman nake amfani ina isar da saƙo da kuma shawara ga hukumar mu ta Nijar CNSP cewa ya kamata duk bashin da ake biya ƙasar mu ta Nijar su yi ƙoƙari su biya shi, kuma kar su ƙara cin bashi, sai in ya zama tilas, sai in ya zama babu mahita ne dole sai an karɓa. Domin ƙasa tana taɓarɓarewa idan bashi ya mata yawa, ƙasa tana lalacewa idan bashi ya mata yawa, tattalin arzikin ƙasa yana ja baya idan bashi ya mata yawa. Sai da yana mana ƙasa duk abin da za ta yi sai ta ci bashi, ta ciyo bashi. Kai in kwalta ce za a mamu, kar a yi kwalta, a bar mu mai ta lallabawa haka nan sai da ƙasa ta samu kuɗi ta mamu da kuɗinta ya haɗar alheri gare mu. Wannan wulakancin a duniya da tozarci ya ishe mu. Kullum in ana lissafa wulakantacciyar ƙasa, tozartacciyar ƙasa, sai a ɗau lissafa da ƙasar mu, wallahi ya ishe mu haka nan.
Don haka muna ba da shawara ga shugabanni su daina cin bashi cikin tsarinsu. Alhamdulillah, kuma wannan shugabannin masu kai wallahi suna da hankali, domin bashin ma da suka tarda an ci kamin su su zo, yanzu har sun biya wani kaso daga cikin shi, kuma sun ɗauki matakin ba za su ci bashi ba cikin lamarinsu, saboda sun gano da bashi ne turawa ke murƙushe mutum, ƙarshe sai ya zama bawansu. Ana biyar ka bashi, aka ce ka ɗiga ma ɗayan ƙasar ka polio, kuma ka san cuta ce, ba dole ka ɗiga ba. Ana biyar ka bashi, sai a kawo ma polio a ce eh ka ɗiga musu, kuma ka tabbatar da wallahi tallahi matsala ce. Kai za ka zo kan mutanen ka karya ka ce a'a wannan wato kiwon lahiya ne, ba matsala, ku bari a ɗiga, saboda su suke sama gare ka, miliyarori suke biyan ka. In ka ce ba ka biya akwai matsala tsakanin ka, in ka ce ba za ka yi masu da'a ba akwai matsala. To wani da wannan bashin ne sai a zo ana rarrage shi ta wasu hanyoyi. Don haka dai a taƙaice, mataki na hukuma ma idan tana cin bashi al'amuran ta za su taɓarɓare su ja baya. To ina ga kai, ina ga kai talaka bawan Allah, ka ce rayuwarka duka za ka ɗora ta akan bashi. ‘Yan uwa, magana bisa kan bashi tana da tsawo kuma tana da yawa. Ya ishe mu mu gano bashi bala'i ne. Duk cikin Ƙur'ani babu ayar da Allah ya yi ta da tsawo irin ayar bashi. Wallahi ayar da take magana kan bashi ta fi kowace aya tsawo cikin Ƙur'ani. Haka ne ko ba haka mai aran ma? Ayar da ta fi kowace aya tsawo cikin Ƙur'ani ita ce ayar da take magana bisa kan bashi. Ana ran makaranto ta.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يكتم ولا يبخس منه شيئا.
Ya isa haka da aranmu. Wannan aya tana da tsayi, da haka ni a waje na lokaci bai isa in fassara ta, don fassara ta ita kaɗai ta ɗauki awa. Akwai bayanai cikinta da dokoki wanda Allah ya shirya duka, wai tsari ne akan bashi, amma ta fi kowace aya tsawo cikin Alkur'ani, saboda ka gano bashi hatsari ne, bala'i ne. Saboda ba hatsarin bashi, farkon musulunci da a farkon musulunci idan mutum ya mutu, manzan Allah ya zo za a mai sallah, sai ya tambaya alaihi dainun, akwai bashi akan shi? Da an ce eh ana biye shi bashi, ko da na tamma uku ne, manzan Allah ce a kuma mutumin ku sallah, ni dai ba zan mai sallah ba, kawai sai ya tafe shi. Saboda manzan Allah yana son ya karantar da al'ummar musulmi cewa bashi matsala ne. To ko an ma sallah ba roƙon gafara ba ne za a ma Allah ka gafarta mashi, Allah ka mai rahama, ita ce sallar gawai ko? To in an yi ma sallah ma an roƙi gafara, Allah yana gafarta ma, amma bai gafarta ma bashi. Shi yasa da manzo Allah sallallahu farkon musulunci duk mutumin da aka zo yi masallar gawa, in dai ana biye shi bashi, manzon Allah bai mai sallah. Daga baya, bayan musulunci ya samu ɗaukaka, arziki ya shigo, to in ana biyan mutum bashi in ya mutu, sai manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu ya bar bashi a zo waje na in biya, domin ni na hi dacewa ga masu imani, na hi kusanci da su sama ga ƴan uwansu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya bar bashi a zo waje na in biya, wanda kuma ya bar dukiya a rarraba ma iyalin shi. To da farkon musulunci kaga haka ake. Bashi matsala ne. Yanda mu ba mu ɗauki bashi komi ba yanzu, babu buƙatar shi sai mutum ya ɗauka. Yanzu duk wanda ya duk mutumin da ke shiga gidajen mata talla, to wannan dama kaiwa ne yake kawai ya ashike masa ya tahe shi. Hau da mata yanzu ko suna da kuɗi wallahi ba su saya abu kuɗi hannu. ‘Yan tallan nan da ke shiga gidaje duka bashi ne suke sakowa suna taho wasu. Da kin kawo to kin ba da dai haƙƙi dawo, wata wata wadda za ta ci bashi wallahi tallahi tana nan mulla da kuɗi. Kai abin kadago mutum zai ci ya ci a bar shi har sati ya kewaye. Ka lalace ba ta yi yawa wallahi. Wai ga kada kuɗi, ni ban ga amfanin a tambayo ni bashi ba, ina da kuɗi, ban ga me riba haka ba. Wani romo ko dan ban taɓa jarraba ba na ji daɗin da ke ciki. Wataƙila akwai wani garɗi da wani daɗi da ake ci ko in mutum ya ci bashin mutane sai ɗora shan wani sukari da wani daɗi a zuciyar shi.
Me amfani a tambayo ka? Me amfani a tambayo ka? In an tambayo ka kai fa, kai kalmar nan ta bashi, a larabci bashi ana ce mashi addai. Kalma addai a asalin ma'ananta a yaren larabci tana nuna wato kaskanci da tozarci, shi ne ma'ananta. To kuma tana da alaƙa da ma'ananta ta shari'ar musulunci, domin wato duk wanda ake biye shi bashi to shi kaskantacce ne a ƙarƙashin wanda ke biye shi. Da wanda ake biya da wanda ake biya waye sama? In ka ci bashin wani yanzu shi yake sama gare ka, shi ne oga, shi ne mai gida, shi ne ɗan labai, da haka shi yake sama gare ka yanzu. Kai kuma kai ne kaskantacce, kai ne mai ‘yan murya, kai ne mara daraja. Wallahi in mutum ya ci bashin mutum kuma bai da kuɗin biya, ko bisa hanya ya cinka shi kwana yake shi. Yau ba ka zama kaskantacce ba? Kana tahiya bisa hanya sai ka cinka shi, kai kai kai, shi kenan sai ka suɗaɗa, sai ka shige wata kwana, saboda kai ya ce biya ni, saboda kar ya ce biya ni. To dan Allah, dan Allah mutane ku bar ba da bashi. Duk wanda ya ce a bashi bashi ku hana shi, saboda mutane ba su biyan bashi kuma da gangan suke cin bashi kuma da gangan suka ɓata mana rayuwarmu da bashi bashi. Yara ya kai ya zamana mutum in ya buɗe kasuwanci kawai kasuwancin ba yayi. An taɓa haraka da bashi. Bisa ga abubuwa na ta ci baya, wai nan Maraɗa ake ce mata ita ce capital ta economic na Nijar gaba ɗaya. Ya ni ban ga wani capital, me yasa ma aka bata wannan capital? Kasuwancin Maraɗa a taɓarɓare yake, a lalace yake, wallahi lalace yake. Kuma muna da labari sarai, duk inda ka zauna don ɗan kasuwa tsuwa yake, kuka yake. Na farko saboda ha'inci da ƙin bin dokar Allah, mutane wajen neman kuɗi sun zama kamar kuraye, babu Allah cikinsu. Na sha faɗi kuma ina maimaitawa, akwai cikinmu akwai mutanen da in ka bincike su wajen sallah za su birge ka, wajen azumi za su birge ka, wajen duk wata ibada suna da ƙoƙari wallahi bakin gwargwado, amma da ka bincike su wajen harkar kuɗi to nan ba labari. Sunan ba su da imani, ba su tsoron Allah, ba mutunci, ba daraja, ba sanin ya kamata, kawai yaki halal yaki haram. Ko ina, kowane ɓangare lahiya launi, amma ɓangaren kuɗi ba lahiya lau ba ne, akwai matsala. To ina amfani? Wace irin musulma ce wannan? Ita ɓangaren kuɗi ta cuci mijinta, ta cuci makwabta, ta cuci 'yan gidansu, kai duk wanda alaƙa ta haɗa ta da ita wallahi sai ta cuce shi. Ta ci dubu sai ceto. Da haka in dai bashi ne ita ta ci dubu sai ceto. Akwai wadanda shi da bakin take faɗi, hawa yau ni dan kin ce ma kin bar ni ga Allah, Allah na tuba na saharce, na nawa aka yi? Eh. So nawa an ce ma kuturu Allah ci ne maka ko? Yace wato so nawa? Bari in karanta wani hadisi na ƙarshe sai in tsaya daga nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama akwai cikin al'umman shi wanda zai zo. Da farko manzon Allah tambaya sahabban shi, kun san kowa ne ake ce ma al-muflis, maciyaci? Sai suka ce a'a, mu dai maciyaci, innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mata. Mu dai maciyaci a cikin mu shine wanda baya da kuɗi, baya da kayan kuɗi. Sai manzon Allah ya ce to wannan ba shi ba ne maciyaci cikin al'ummata. Innal muflisa min ummati, wanda ake ce ma maciyaci cikin al'ummata, ya ati yawmal qiyama, shine wanda zai zo ranar alqiyama, zai zo da ladan azumi, zai zo da ladan zakka, zai zo da ladan sallah, yayi ayyukan alheri, ga lada cirgi shirgi, tuli tuli, tari tari, zai zo da ladar dagi. Amma zai zo ya zagi wannan, ya yi ma wannan kazahi, ya canya haƙƙin wannan, ya zubar da jinin wannan. Mutane za su laya mai, kowa na neman haƙƙin shi a wajen Allah. Manzan Allah ce sai a kwaso ladar shi ta azumi a biya wannan, ladar sallah a biya wanga, ladar kaza a biya. Kin yi wata ɗawainiya ƙiyamar lailin da kika yi kika sha wuya, sai a kwashe a ba wadda kika hana mata bashin ta a duniya. To in aka biya ta, idan ya zama na duka ladaddakin sun ƙare, kuma ga gayyan masu biya har yanzu ba su ƙare ba, yanzu sai a yi mi? Sai a fara kwaso zunubansu.
To ke nawa ce kike biyarta a duniya? Eh, jikka 20 ce ta canye ko? To bari a kwaso ladar sallarta. Kuma ga sallar mata mu ranke ranki. Sai wa'in sallar ta sallatu ma ake samun cikakkiyar lada. Za a ce to ladar sallarta ta shekara 5 sai a kwashi a baki. Shikenan yanzu sai a kwaso zunubinta a labta maki, sai a nemi wani zunubi ne yake daidai da wannan haƙƙin sai a labta maki. To yanzu ke kin zama baki da lada ko guda sai tarin zunubai. Sai a ce to aje a auna ayyukan nata. Ai tun kamin a auna kin san ai wuta ce ki. Tun kamin ma a auna. Don haka sai a auna, daga nan sai a wurga ta wuta. Wanda ya fi kowa matsala, wanda ya fi kowa fusatar da Allah, shi ne mutumin da ya ci bashi yana da ikon biya kuma ya ƙi biya. Wannan mutumin ba ƙaramin mugu ba ne ba. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce layyul wajid yuhillu irdahu wa uqubatahu. Ta wurin bashin mutumin da yake da wadata yana da ikon ya biya, ya ce wannan yana halitta a mai uquba kuma yana halitta a ci mai mutunci. Ka dai ga mutunci, shari'ar Allah ta yi umarni a tsare mutunci ko? To amma duk mutumin da yana da ikon ya biya bashi ya ƙi biya, to in ji manzon Allah ya ce ya halitta a ci mai mutunci, ya halatta a mai uquba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato matsalul ghani zulm, ta wurin bashin mutumin da yake da ikon biya zalunci ne, kuma yana halitta mutuncin shi, yana halatta a mashi uquba. In ka ci ma mutum mutunci saboda ka hana ma bashi, daidai ne wannan, babu matsala. Yana da ka san yana da amma ya baka, to wannan yana halatta. In ka mai kamuwa babu matsala, in ka ci mai mutunci babu matsala, in ka kai shi kotu aka mai uquba daidai ne. To lokaci bai isa da bayan an yi zance bisa kan bashi, saboda akwai mutanen da su kuma larurar rayuwa ce take sanya su cin bashi. Na yi magana su can da farko. To akwai su kuma masu biya bashi. Ana son mutum shi wanda yake bin bashi ya zama shi ma ya ladabta da wasu ladubba wanda lokaci bai isa in karanto su. Amma dai daga cikinsu ba a san tsanani ga wanda ke biya bashi. Ayar Qur'ani ta hana. In kana bin mutum bashi so ake kamar rangwame in ka gano ba ya da, amma in yana da nan in baka mai rangwame ba ka yi daidai. Saboda haka dai a taƙaice zan tsaya na yan uwa, kuma ina tunanin na gayi bala'in bashi, na gayi jarabar bashi, na gayi mugun abun bashi, na gayi hatsarin bashi, na gayi kata'in da ke tattare da bashi. Duk mai hankali ya gano cewa bashi ba abun ƙwarai ba ne, kuma mai hankali ba zai yarda ba ma a rayuwar shi a ce ana bin shi ko kadago, ballantana ka gina rayuwanka gaba ɗaya akan bashi. Allah ya mamu tsari da bashi, Allah ya mamu tsari da bashi. Addu'ar da manzon Allah ya koya ma masu wanda ake bin su bashi, bashi ya taushe mutum yana neman ya biya ya rasa yanda za a yi. Manzon Allah ya ce ka dora cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. In mutum ya yawaita wannan addu'a, insha Allah bashin shi in ya kai tulin itacen maradi, to sai Allah ya hore masa hanyar da zai samu ya biya, musamman inda kyaukyawar manufa yake yi. Naka muna fatan waɗanda bashi yake a kansu, Allah ta'ala ya ba su mahita, Allah ya ba su abin biya, wanda kuma wato suke cikin kunci Allah ya lawata masa ya masu buɗi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Sannan a ƙarshe ina son in yi wani ɗan bayani wanda yake da alaƙa da